To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 22. A littafin da ya gabata, littafi na 20 daidai, mun dakata ne daidai inda wani matsanancin kuka ne ya zo cike ma da tsanar wannan duniya da take zuwa min da kunci. Tashi ne ma da gudu-gudu na fice daga ɗakin ina matsanancin kuka mai cin rai. Kicibus muka yi da baba a bakin ƙofa zai shigo, da alama ma tun da ya fita masallacin asuba bai shigo ba sai yanzu. Ina kukan na durƙusa tare da cewa, "Sannu da shigowa baba, an tashi lafiya?" Wani kallon banza ya jefa min tare da tankaɗe ni da kafar sai shige. Zama na taɓas tare da ɗaura hannuwana a kana ce, "Na shiga uku, iyayena sun tsane ni lokaci lokaci guda. Wayyo Allah duniya, ina zaki kai ni? Wayyo Allah, rayuwata tana neman lalacewa. Wani irin girman laifi ne wa Ubangiji na yake hukunta ni haka? Ya Allah, na tuba, ka yafe min laifin da na maka. Allah ka daidaita min lamurana." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu ɗaura kai tsaye. Na daɗe zaune a wurin ina famar kuka tare da sambato kafin na goge hawaye na, na tashi tare da ɗaukar tsintsiya na fara shara. Jin alaman ina shara ya sa mama mu fitowa da sauri ta wabce tsintsiyar a hannuna tare da wanke ni da mari, tana nuna ni da yatsa ta ce, "Kar ki kuskura ki ƙara taɓa duk wani abun da ya zama tona wani a cikin wannan gida, saboda na tsane ki. Matsa ki bani waje, ballagaza." Hawaye ne na goge tare da matsawa gefe na rakuɓe jikin Jidda da ke tsaye gefen mu, ita ma sai kuka ma take. Mama ce ta ce mata, "Zo nan ki karɓi tsintsiyar nan ki yi sharar, ke ma munafuka. Kukan ubanki zaki akan wannan 'yar iska ballagaza wacce ma bata san darajar ɗan kanta ba. Ungo, riƙe tsintsiyar." Karɓa Jidda ta yi ta hau sharar, ita kuma mamanmu ta koma cikin ɗaki. Jidda ganin mamanmu ta shige cikin ɗaki yasa ta ajiye tsintsiyar ta zo ta dafa ni ta ce, "Ki yi haƙuri anti, insha Allah komai zai dawo normal. Mama tana cikin fushi ne. Na san za ta sauko nan ba da jimawa ba. Dan Allah anti, kar ki sawa zuciyarki damuwa, ki yi haƙuri. Na san ma da akwai damuwa kam, amma ki yi haƙuri, insha Allah zai wuce." Jidda, ina cikin tashin hankali mara misaltuwa. Duniyan nan ta min zafi, na rasa inda zan saka rayuwata. Mama da baba, kowa na cikin gidan nan sun juya min baya. Na rasa inda zan saka raina. Ina cikin tashin hankali da ruɗani. Ina ne zan samu wannan cutar? Wallahi ban taɓa zina ba, ya zan yi su fahimta? Kama hannuna Jidda ta yi tana kuka ta ce, "Na sani anti, ba za ki taɓa aikata zina ba, haka kuma har yanzu ban yarda cewa kina ɗauke da wannan cutar ba, amma ki haƙuri, insha Allah gaskiya za ta yi halinta wata rana." A'a Jidda, a'a Jidda, kar ki ƙaryata cutar da ke jikina, domin dai ko babu ta yadda zan yi. Babu ta yadda za a yi likitoci har wajen shida su ce ina ɗauke da wannan cutar kuma ma ya zama a ce ƙarya ne. Ni na yadda ina da ita, sai dai fa ban san ba ta ina na same ta ba. Na san dai ba ta hanyar zina na same ta ba, sai dai ta wata hanyar daban, amma ba ta zina ba, saboda na san ban taɓa aikatawa ba. Ni kam har yanzu zuciyata ba ta yarda cewa kina da cutar nan ba. Ke ma ki cire yardar cewa kina da ita saboda ba kya da shi. Insha Allah sai gaskiya ta bayyana. Tana gama faɗin haka ta ɗauki tsintsiyarta ta fara shara. Goge hawayena na yi tare da jinginawa ina sauƙi ajiyar zuciya. Wunin ranar haka na yi ta cikin kunci da baƙin ciki da kuma ƙyara. Yau kwana 5 kenan da wannan gurmi ta cutar HIV da ake fama da ita. Haka dai Isha yake zaune cikin tashin hankali da damuwa. Ko kamfaninsa ma ya daina zuwa saboda baya da sukuni da zai ji ma kullum da zazzaɓi da kuma ciwon kai yake kwana. Da shi yake kwana, da shi yake wuni. Hakan ce ta sa ya kira Kabir ya danƙa masa komai na kamfani, ya sa ya ce gashi ya kular masa da shi, tun da shi yanzu dai ba wani aikin yake zuwa ba. Gidan gwamnati ma da yake ba gidansu ba ne. Antinsa ne ‘yar mahaifiyarsa take aure a gidan, shine ma take riƙonsa. Duk da shi gwamnan ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ba wa Kabir cikakken ilimin boko, wanda tare suka yi karatu da Ishak tun daga firamare har zuwa jami'a da suka yi a ƙasar Cairo. Sai bayan kammala karatun bai nema wa Kabir aiki ba, sai ya bar shi haka, sai wani sa'in ma ni ne idan na samu kwangila yake ɗaukowa ya bashi. Sai wani lokacin idan an samu kwangila ne yake ɗauka ya bashi. Duk da haka yana samu sosai, tunda dai duk wata buƙatarsa ta duniya gwamna yana biya masa. Kuma ma a hakan duk wata Duk wata yake ƙoƙarin kaiwa gidan su Rashida abinci. To shine Ishak ya danƙa masa kamfaninsa ya kular masa da shi kafin komai ya daidaita. Tun da Ishak ya danƙa wa Kabir wannan ragamar ta kamfaninsa, bai ƙara waiwayar kamfanin ba. Yau wajen kwana 10 kenan, yau Alhamis ana gobe ɗaurin auren Ishak da Rashida, wanda su dangin amarya har yanzu ba san ma a wani makon suke ba. Tun da dai har yanzu ba su ji wani magana daga bakin dangin Ishak ba. Hakan ne ma ta sa aka ɗaga bikin Zura ana sauraron amsa daga bakin iyayen Ishak. Yau da sassafe Ishak ɗin ya fita, a cikin kwana 10 duk yayi baƙi ya rame, har ma wani kasun ba ya tara. Saukowa ƙasa yayi yana tafiya kamar iska za ta ɗebe shi, tsabagen ya samu rama. Ya zo ya zauna a dining, Hafsat ce ta tashi tare da jawo plate ta zuba masa abinci. Farfesun kaza ne da bread ta ajiye masa. Da bread ta ajiye masa. Ishak bai kalli abincin ba sai mata gumi da yayi tare da yin shiru yana tunanin duniya. Wayar na ce ta yi ringing, yana dubawa sai ya ga Kabir ne, ɗagawa yayi tare da cewa, "Me yake faruwa ne, Kabir? Ɗazun ma na ga ka kira ni, so bana jin daɗi ne, shi yasa ma ban yi picking ɗin call ɗin ba." Daga can Kabir ɗin ya ce, "Eh, dama ina son ka min ƙarin haske ne. Alhaji Abba Takori ya kawo kwangila ta naira miliyan 50, amma ya ce wai percentage za a yi, shine na ce ya abun yake ne." Dafe kansa Ishak ɗin ya tare da jan tsaki ya ce, "Me amfanin Hassan da MD da ba za su sanar da kai komai ba? Ka ce masa ba percentage a cikin kamfani na, ba a yi. 10 millions za ka ba shi, kamfani ta riƙe 40. Idan yana so fine, idan kuma bai masa ba, ka ba shi kwangilarsa ya tafi da kayansa." Yana gama faɗin haka ya katse wayar. Momi tun ɗazun ta zura wa ɗan nata ido cike da tausayinsa ta ce, "My son." Ɗago idanuwansa ya kalli mahaifin nasa sannan ya mahaifiyar tasa, sannan ya mayar ƙasa a taƙaice ya ce, "Good morning, mommy, good morning, daddy, good morning, granny." Kallon tausayi momi ta bi ɗan nata da shi kafin nan ta ce, "My son, kana jin haushin mu ko? Saboda mun ma hana maka auren wacce kake so. Mun fi kowa son ka a cikin wannan duniyar, shi yasa ma ba za mu yarda ka abin da zai cutar da kai ba. Ka sa wa zuciyarka haƙuri, ka nemo wata matar. Idan mutuwa ma ta yi, to dole ne za ka yi haƙuri da ita, ballantana kuma wannan." Daddy ma cewa yayi, "Ƙwarai kuwa, idan mutuwa ce ta zo ta ɗauke ta, dole ne ka yi haƙuri da ita, ballantana kuma tun kamun ma ku kasance tare gashi ba ta da lafiya, kuma ka san haramun ne a musulunci. Dole za ka yi haƙuri da wannan yarinya. Yanzu ma haka gidansu yarinya zan je na ce musu sun mun fasa auren. Don haka kai ma ka yi haƙuri ka je ka nemo wata matar. Ko ƴar wace ce zan aura maka, amma ban da cutattiyar yarinya, kana jina ko? Sannan kuma ka koma bakin aikinka, ba za mu tsaya mu zuba maka ido ba, ka sakarwa wani ragamar kasuwancinka, domin dai ko ita kasuwa sirri ce." Sai yanzu Ishak ya ɗago kansa ya dubi iyayen nasa da idanuwansa da suka koma jajir ya ce, "Daddy, ko da kowa zai ci amana ta a wannan duniyar, to na tabbatar Kabir ba zai taɓa cin amana ta ba. Don haka ka daina tunanin kamfani na, domin dai kuwa tana hannun mutum ne na gari." Sai yanzu Ishak ɗin ya ɗago kansa ya dubi iyayen nasa da idanuwansa da suka koma jajir ya ce, "Daddy, ko da kowa zai ci amana ta a wannan duniyar, na tabbata Kabir ba zai taɓa cin amana ta ba. Don haka ka daina tunanin kamfani na, domin dai kuwa tana hannun mutum na gari. Ni dai Daddy, gata ɗaya za ku yi min a duniyar nan shine ku bar ni na auri Rashida. Wallahi Daddy, rasa ta tamkar rasa rayuwata ne. Zan shiga mummunan hatsari muddin ma na rasa ta, Daddy. Ku taimaki rayuwar ɗanku, Daddy, kar ya shiga hatsari. Don Allah Daddy, na roƙe ka. Granny, don Allah ki saka baki Daddy ya bar ni na auri farin ciki na." Harara Granny ta jefa masa cikin ɗaga murya ta ce, "Lalle kuwa za ka mutu muddin ma wannan yarinyar ita ce rayuwarka, domin dai ko ba zan taɓa yarjewa ka aure ta ba. Wallahi ko ubanka Bello ne ya ce zai barka da ka auri wannan yarinyar ko, sai na tsine masa, bare ma kuma ni na saka baki ma a barka shashasha kawai wanda ma baka san ciwon kanka ba, shirmammen yaro kawai." Daddy cewa yayi, "Hajiya, ni ma ba zan taɓa yarje masa ba, don ma haka ma ka cire ta a cikin ranka tun wuri." Ture abincin da yake gabansa Ishak ɗin yayi ya tashi a fusace fara magana. "Wai me kuke nema ne a rayuwata? Eh, zamani fa ya canja, yanzu an wuce karnin da iyaye suke tursasa wa ɗansu, yanzu ana lokaci ne na 'yancin kai. Me yasa ma kuke so dole sai kun nemi rayuwata ne? Idan ma ba ku sona ne, to ku fito fili ku sanar da ni mana, ba sai kun nemi ma dole ku kashe ni ba. Ina son ta, ita ce rayuwata, ta yaya ma za ku hana ni farin ciki na? Wallahi Daddy, idan na mutu ta sanadiyar soyayyar ta, tabbas ku ne ajalina." Cikin ɓacin rai momi ta tashi tana cewa, "Ishak, mu kake gaya wa magana? Ko soyayyar ta makantar da kai ne ma kama manta da cewa mu ne iyayenka, wato mu ne ajalinka ko, saboda mun hana ka auren ballagazar mace? Yayi kyau, ka ci gaba da zagin namu kana mana rashin kunya. Amma dai ka sani muddin ina numfashi babu kai babu auren wannan yarinyar. Ka je duk abin da kaga za ka yi ka yi.
Shikenan, tunda aka kika ce zan je ni ma na ɗebo cutar, idan ma na ɗebo ai ba za ku hana ni auren ta ba ko? Sannan ni ba zan zage ku ba, ko da giya na sha ba zan zage ku ba. Gaskiya kawai da yake raina shine na fitar muku. Zan je na kwaso cutar, idan ya so sai mu yi auren cikin kwanciyar hankali, amma dai sai na aure ta, ku saka a ranku. Yana gama faɗin haka ya ture abincin da ke gabansa ya fice cike da ɓacin rai. Su Daddy riƙe haɓa suka yi cike da mamakin ɗan nasa, girgiza kansa kawai Daddy ya yi ci gaba da cin abincinsa. Ita kuwa Momi ji ta yi abincin ma ya fice mata daga rai. Tausayin ɗan nata ne ya cika mata zuciyarta, sai dai fa duk soyayyar da take masa ba zai sa ta yadda ya auri ma abin da zai cutar da rayuwarsa ba. Granny kuwa sababi ta dinga yi tana zagin Ishak. Yau ka je ka ɗebo cutar mana dan ubanka mu gani kowa ya jikinsa ma zai gaya masa. Dan banza kawai mara lissafi da tunani. Cewar Granny. Momi dai shiru kawai ta yi bata ce komai ba. Dariya su mata saka wanda waya ke makale a kunnenta, da alama ma waya take, ta ce, da gaske ne albishir ɗin da kika min ƙawata, Ishak ya haɗu da mai HIV? Lallai Ubangiji shine buwayi gagara misali. Wannan shine kamatu dini to dan. Abin da kai shi za a yi maka. Na gode wa Allah. Kin ga Kaltum, jira ni ma ina zuwa, wannan maganar ma ba ta waya bace ba ma, zan zo. Katse kiran ta yi tare da shewa ta zari mayafi da bag ɗinta ta tafi fita. Cikin sauri-sauri za ta je gidan su Kaltun, zuciyar ta farfarin ciki. Ishak fitarsa daga gidansu ne ya tafi namu, ya nufo a ƙofar gidanmu ya tsaya. Sadiq ya samu yana zaune a ƙofar gidan, ce masa yayi, je ka kira min Rashida. Sadiq bai ce masa komai bai shige cikin gidan da gudu gudu. Ina zaune gefe na yi shiru, Sadiq ya zo gabana tare da cewa, anti, ki je ki in ji Ishak yana waje yana jiran ki. Dago kaina ne nace, ka je ka ce ba zan fito ba, ya tafi kawai. Ƙarya kike dan ubanki. Tashi ki je ki ji da me ya zo ballagaza wacce ma bata san darajar kanta ba. Muka ji muryar mamanmu daga bayanmu. Saurin tashi ne har jikina ya bari yana bari. Nazari hijabina na fice da sauri. A tsaye jikin motarsa na same shi ya naɗe hannunsa a kirjinsa, kansa na sunkuye. Ban yi sallama ba sai jin muryarsa ne yana cewa, bai kamata ki dinga ɓata lokaci a kaina ba. Tabbas na yarda da soyayyar da kike min. Na kuma ya ce bai kamata ka dinga, ta ce bai kamata ka dinga ɓata lokacinka a kaina ba. Tabbas na yarda da soyayyar da kake yi mini, na kuma yarda da cewa ka sanja daga mummunan halayyarka zuwa ga kyawawan halayya. Na gode da soyayyarka gare ni, don Allah ka tafi kar ka ƙara zuwa nan, domin dai ko ban dace da kai ba. Kai lafiyayyen mutum ne, ni kuwa ina ɗauke da mugun ciwo a jikina. Kaga kuwa aure tsakanina da kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan ɓoye maka ba Ishak, na kamu da soyayyarka kamar yadda ka kamu da soyayyata. Sai dai fa kash, kaddara ta riga yi fata. Ta saka katanga tsakanina da kai, ta hana aure ya shiga tsakaninmu. Ka yi haƙuri ka je, kar ka ƙara shigowa cikin rayuwata. Allah ya baka wacce tafi ni. Sai yanzu ya ɗago jajayen idanuwansa cikin murya mai amo ya ce, ƙarya kike, muddin zuciyata tana bugawa sannan ke mata ki tana bugawa, muddin ma da akwai numfashi a ƙirjina ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Soyayyar ki kawai dai kuma alhamdulillah, ki furta min ita yanzu. Dan aure tsakanina da ke babu fashi. Na san ma ba kya da wannan, kawai dai na fara tunanin sharrin likitoci ne. Ko da ma kina da ita to baki ɗauko ta hanyar mazina ba, sai dai fa ko tsautsayi ne ma ya gifta har ma Allah ya ɗaura miki wannan cutar. Ina son ki haka kuma zan aure ki ko da iyayena ba sa so. Ko da iyayena ba sa so, na samu kyauta ta baiwa daga Allah, ta ya ma zan kasa karɓa saboda wata ƙaramar matsala? Shi yasa ma nake gode wa Allah da ya haɗa ni da mace ta gari, don haka ma ki sa a ranki ni ne mijinki. Kana cikin hankalinka kuwa Ishak? Wannan matsalar kake kiran ƙaramar matsala? Ishak, ba zan iya auren ka a wannan halin da nake ciki ba. Domin dai kuwa idan ma na aure ka a wannan hali na zalunce ka. Don haka na faɗa maka ba zan aure ka ba. Tana faɗin haka ta juya da sauri tana sakin kuka ta shige cikin gida. Ishak dukan motar sai da hannuwansa, hawaye yana jiraro masa daga cikin idanuwansa. Masha Allah, kamar yadda kuke sauraron wannan labarin daga bakin Sadiq Namiji One, wanda ya samu rubutu kuma daga Ummu Nasma, wato wanda kuka fi sani da Rashida Usman. Saboda haka al'umman jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Awe, adireshin ku da za ku samu littattafai namu da mana sauran makaranta da kuma fina-finan Hausa da ma na India da cartoons na yara. Domin nishaɗinku da yaranku da manyanku da kuma ku karan kanku baki ɗaya, za ku ziyarci wannan shago wanda kowa za a ba shi daidai abin da yake da buƙata. Adireshin ku mutanen Awe shine haka. Ku ziyarci shagon Babangida Jakada A Kanje, wurin babban masallacin Juma'a. Ina fatan dai kun fahimci adireshin ku da kyau. Kada ku manta fa, shagon Babangida Jakada a Kanje, wurin babbar masallacin Juma'a. Sai kun je. Adireshin ku kenan, mutanen Awe Local Government, jihar Nasarawa. Nasarawar Najeriya. Ba Nasarawar Nijar ba, Nasarawar Najeriya. Saboda haka kuma 'yan Nijar, ku tafi tare da ni a gaba don jin adireshin ku. Za mu koma cikin labarai kai tsaye. Sannan ga saƙon marubuciya kuma nima da ni. Please ku yi haƙuri fa, na san yau za ku iya samun typing error sosai wanda ba a samu a baya ba ma sosai. To na yanzu zai fi yawa in ji ta, amma za mu yi bakin ƙoƙarin mu ganin na yi bakin ƙoƙari na nema. Sai kuma ku yi haƙuri da mu yadda aka kasance an samu typing error, haka nan za ku samu reading error. Saboda haka sai kuma ku kara haƙuri akan wanda kuke yi ko ta mu je kai sai. Rashin ganinki da rashin jin muryarki ya sa ma na kasa samun sukuni a cikin zuciyata. Dalili kenan da ya sa na kasa haƙuri har sai da na zo gare ki. Amma shine zaki tafi ki bani cikin damuwa da baƙin ciki? Kar ki manta da damar ki nake nema ki bani, domin dai na ga na samar miki farin ciki a cikin zuciyarki da kuma rayuwarki. Ina so ki samu farin ciki na har abada, ba na son ki sake kuka a cikin zuciyarki. Ina son na kasance gatanki kuma katangarki, wanda zan kare miki dukkanin wani haɗari da zai gifto rayuwarki. Sai dai fa kash, kaddara tana neman hana min cikar farin ciki na. Rasa ki tamkar rasa rayuwata ne. Ki bani damar da zan zamto jigon rayuwarki don Allah. Why, why Rashida, zaki guje min a lokacin da na fi buƙatar ki cikin rayuwata? Shi kaɗai yake zancensa tamkar ma ina gabansa, haka kuma hawaye na gangara daga idanuwana. Ni da nake laɓe a jikin ƙyauren ƙofa ne, ni ma hawaye suke gangarowa daga idanuwana. Ban taɓa sanin sanda Ishaq yake min ba sai yau. Kuka ne ya kubce min sosai har ina ajiyar zuciya. Magana ni ma na fara tamkar ma wanda zai ji ni. Alhalin ma ba ji na zai yi ba. Ina jin ƙaunarka a raina, ina kewarka, ina son ka. Ina son ka fahimci yadda nake jin ka a raina. Ina son kai min adalci, na san kai mai adali ne. Kai mai adalci ne. Ka fahimci manufata a gare ka, soyayyar da nake yi maka ya sa ma ba zan iya auren ka ba a halin yanzu da nake tare da wannan cutar. Idan ma na maka haka, ban yi wa soyayya ta adalci ba. A lokaci ɗaya na ji ƙaunarka ta bi jikina da jinina. Lokacin ban taɓa zaton zan so ka ba a rayuwa, sai gashi Allah ya jefa min soyayyarka a lokaci guda. Abin zai bani sha'awa yau a ce gani ga ka muna hirar soyayya, ƙaddara ta hana mu ganin wannan lokaci. Ya Allah na, kai ne ka halicce ni, ka bani rai da kuma numfashi, ka sanya min soyayyar bawanka a cikin zuciyata. Allah, kar ka jarabce ni da abin da ba zan iya ba. Duk cikin kuka nake wannan zancen ina kallon sa ya shiga cikin mota, ya kife kansa jikin steering motar ya juya a haka kafin nan ya figi motar da ƙarfi ya bar wajen. Cikin gida na shige ina kuka har haɗa hanya nake tamkar ma wacce ma na sha giya na ƙoshi. Harara mama ta bi ni da shi tana jin wani ƙuna a cikin ranta. Inna Salma kuwa shewa ta saka ita ma tana bin mu da kallon madalla. Hajiya ko dama bata fito daga cikin gida ba. Ɗakin mu na shiga tare da zubewa a ƙasa na saki kuka mai cin rai, takaici biyu ne ya cika min ciki. Ga takaicin ƙiyayyar da iyayena suke gwada min, ga kuma fargaban wannan ciwon da nake da shi, ga kuma wata sabuwar soyayyar Ishak da ta fara fisgata, tana fisgar zuciyata da ƙarfin gaske. Idanuwa na kuwa kamar gauta haka suka koma tsabar kuka har kumbura suka yi. Na jima ina shan kuka na kafin nan na yi shiru don kaina ina jiyar zuciya, numfashi da ƙyar yake fita domin dai kuwa babu irin rarrashi na da ba a yi. Ishak kuwa Allah ne kawai ya isar da shi gida lafiya domin dai kuwa wani irin mugun gudu yake shararawa a titi, idanuwansa sun koma tamkar gauta, wani irin haushin iyayen nasa yake ji domin dai kuwa gani yake su ne silar shiga tsakaninsa da farin cikinsa. Da sun ba shi dama da yanzu shi baya tunanin wannan ciwo da take ɗauke da shi. Shi ita kawai rayuwarsa take da buƙata. Da haka ya isa cikin gidan wani irin bom hom hom ya rinƙa yi tamkar mai ƙoƙarin tada bom. A haka ya ci gaba da dannawa a bakin gate ɗin da ƙarfi babu ƙaƙƙautawa. Cikin hanzari ko mai gadi ya zo ya buɗe masa ƙofa. Ko daidaita fakin ɗin ma motar ma bai fito a fusace. Baba mai gadi zaro idon sai yana bin sa da kallo domin dai ko bai taɓa ganin sa cikin irin halin ba. A zuciyarsa ya furta lallai ran maza ya ɓaci domin dai ko wannan yaro idan ransa ya ɓaci komai ma lalacewa yake. Har zai shiga cikin falon nasu ya ji muryar daɗin Mu'awiya suna cewa, na je na same shi a wajen aikinsa, na tabbatar masa da cewa babu wannan maganar auren. Mun fasa, Allah ya haɗa kowa da rabonsa, kuma ma alhamdulillah ya fahimce ni. Mun dai rabu lafiya, don ma haka duk haukar da Ishak zai yi ku rabu da shi. Tunda mu ne muka Ɗauko masa auren kuma muka ce mun fasa masa auren ba wasu ba. Idan ma ba mu ɗaura masa ba, ya isa ne ya samu wasu su ɗaura masa aure? Kamar daga sama suka ji muryarsa yana cewa, har na fi, domin dai ko babu ku a duniyar nan zan aure ta, ba zan rasa mai ɗaura min auren ba. A faɗin wannan duniyar, ku iyayena ne, tabbas bana da wanda ya fi ku, amma sai dai kun kasa sauke haƙƙinku na iyaye. Don haka ma ku sani zan yi wannan aure ko babu hannunku, saboda duniya tana da faɗi kuma na kai na tsaya da ƙafafuwana. Idan ma kun ga ban aure Rashida ba, ku ƙaddara Allah shine bai nufi cewa matata bace, sannan kuma ƙaddarar rabuwar mu tabbas ita ce ajalina. Duk ranar da na rasa ta, ku fara ƙirga kwanakin mutuwata a duniya. Gabaki ɗayansu zuba masa idanuwa suka yi suna bin shi da kallon tsoro da mamaki. Mumi kuwa ranta ne ya ɓaci ya zo har wuya. A yanzu ta fara jin haushin ɗan nata, haka kuwa ta ji wani mugun tsanar Rashida da take neman ta shiga tsakaninta da ɗanta ƙwaya ɗaya tilo a duniya. A cikin ɓacin rai momin ta nufo inda Ishak ɗin yake, tana isowa gabansa kuwa ta ɗauke shi da wasu tagwayen maruka hannu biyu. Sun koyar da kansa Ishak ɗin yayi, san ma bai ji zafin marin da ta mishi ba, sai ma huci da yake nunawa da yatsansa. Momi ya fara nunawa, ta fara magana cikin rawar murya kamar ma za ta yi kuka, alama ma tsantsar ɓacin ran da take ciki a daidai wannan lokaci. Shi kuma haka kawai ya riƙe kuncinsa yake kallon ta yake nuna ta, alamar yayi laifi kenan. Mu kake kallo Isha kake faɗa mana cewa ka kai ka tsaya da ƙafafuwanka akan mace, kana nuna mana cewa mace ta fi mu kenan, mace ma karuwa ballagaza wacce ma bata san darajar kanta ba. Ishak, na ɗauki cikinka wata 9 da kwana 10 a lokacin wahalar da nake sha, ko bacci bana iya yi, ko da na samu baccin ma bana yin baccin normal. Ko da na samu baccin ma bana yi normal kamar ma na mutane. Ko juyi zan yi sai na tashi tangar na zauna kafin nan na juya. Na sha tsabar bakar wahalar laulayi a cikinka har ma ka zo duniya, ban daina shan wahalar ka ba. Ka zo da rikici, baka da kuka, baka da aiki sai kuka, sai ka ga lokacin bacci ma kake ƙara yi. Wannan ma haka zan hana idona bacci na rarrashe ka, amma ba za ka yi bacci ba sai alfijir ma ya keto. Haka za ka hana ni wannan baccin daren, kai kuma da safe ka ta baccinka. Ba na samun isasshen bacci Ishak, tun kana tsumma baka san waye kai ba kake fitsari da kashi a jikina. Ka mun tumbuɗi duk bana damuwa, haka zan wanke maka sannan ma na ƙara mai da ƙamshi a jikina. Ban taɓa nuna alaman gajiya ba ko raina ya ɓaci a kanka ba. Ishak, muka zo muka baka tarbiyya ni da mahaifinka, kana ɗan shekara 12 ka sauke Alƙur'ani har ka fara yin tajwidan, sannan muka saka ka a makarantar boko har ka yi karatu zuwa matakin masters, har ka zo ka kawo matsayin da kake a yanzu. Ishak, a hakan duk ba mu sauke haƙƙinka da yake kanmu ba, a hakan duk ba mu tsayar da kai da ƙafafuwanka ba, wato butulci zaka mana dan kawai dai mun hana ka auren fasikar mace. Ishak, ka kawo mana mata 'yar kirki, ka ga ba za mu karɓa ba ne? Ishak, ka kawo mana mata 'yar kirki muka ce maka a'a. Ishak, sakayyar da zaka mana kenan na wannan tarbiyyar da muka baka a rayuwa. To ka sani muddin ina numfashi ba zan yarda ka auri yarinyar nan ba. Babu kai babu auren fasikar mace, ko dan tarbiyyar 'ya'yanka, kuma dole sai na muku tsakani da ita. Zan je har gidansu na same ta ta fita harkarka kafin na wulaƙanta ta. Don wallahi muddin bata fita daga cikin rayuwarka ba, daga ita har iyayenta sai na ɗaure su har igiya ya saura. Kai kuma kar ka fasa, kar na fasa don ubanka, ka je kai auren mu gani. Wallahi tsine maka zan yi, kuma ma ka biya ni nono da ka sha, sha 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 kawai. Dadi idanuwansa cikowa suka yi da hawaye, domin dai ko bai taba ganin momi ma ta yi wa Isha ko da tsawa ba ne, bare kuma a kai ga mari, sai gashi yau ita ce ta saka hannuwanta bibbiyu ta mare shi. Tabbas da ba dan kaddara cuta bace da ta shiga tsakaninsu, babu abin da zai hana ya aura wa Ishak ita. Ko da tana a matsayin karuwa ce, matsalar cuta ce, babu ciwo tare da ita, shine kaɗai zai kaddara cewar auren su. Amma tun da ciwo babu maganan aure, zai aura masa ita ko da kuwa duka duniyar nan ne ba sa son auren, in har dai cewa babu ciwo a jikinta. Amma yanzu idan har ya aura masa ita, tabbas bai yi wa ɗan nasa gata ba. Kama hannuwansa Daɗi ya yi tare da zaunar da shi a kujera cike da tausayi, ya dube shi cikin tausasa harshe ya ce, soyayya ta sa muka hana ka auren yarinyar nan, ba ƙiyayya ba. Iya soyayyar da za mu maka kenan Ishak, babu ta yadda za a yi mutum mai lafiya da kuma mara lafiya Su kasance a ƙarƙashin inuwan aure. Mafi alkhairi a gare ku, Ishak, dan Allah ka rabu da yarinyar nan. Kar ka jawo mata matsala ita da iyayenta. Ka ga dai mahaifiyarka ta tunzura kuma ma tana iya yin komai. Ka san kuma za ta iya yi wa yarinyar nan ɗaurin rai da rai ko a gidan kaso, saboda mahaifinta shine alƙalin alƙalai na wannan ƙasar tamu gabaki ɗaya. Dan Allah ka sa wa zuciyarka salama. Ka ji? Ɗago idanuwansa da jajir suka zama yayi yana wani ajiyar zuciya ya ce, "Daddy, Mommy ce ta saka hannuwa a jikina, abinda bata taɓa min ba ina yaro sai yanzu. Daddy, Mommy ba ta sona. Na sani, na sani soyayyar ku kuna nuna min ne, sai dai ku ga in wayyo Allah. Ni gaba ɗaya ni ma fa rikicewan ne fa." Dago idanuwansa da jajir suka yi yana wani irin ajiyar zuciya ya ce, "Daddy, Mommy ce ta saka hannuwa a jikina, abinda bata taɓa min ba tun ina yaro sai yanzu. Daddy, Mommy ba ta sona. Na sani, na sani soyayyar ku kuke nuna min, sai dai fa ku gafarce ni. Ba zan iya muku ba akan wannan auren. Wallahi Daddy, ni ma ban san wace irin makauniyar soyayya nake mata ba. Ina son ta fiye da yadda nake son kaina. Hakan ne yasa zan iya sadaukar da rayuwata saboda tata rayuwar. Tunda na amince zan aure ta haka, ku bar ni mana. Na yi muku alƙawarin cewa zan bi dukkanin wata ƙa'idar likita domin ganin na kare kaina daga bayyanar wannan cutar. Ba zan bari ta fito ta nuna cewar ina ɗauke da ita ba. Daddy, ni kaɗai na san ciwon da nake ji a ƙirjina. Komai zai iya faruwa da ni muddin ma kuka yi nasarar raba ni da ita. Ku yi wa zuciyata adalci mana. Ni fa Daddy, maganar Mommy ko kaɗan ma ba za ta girgiza ni ba. Ta je ma ta kai ta prison ɗin. Ni kuma na mata alƙawarin cewa zan je na aikata laifin da ni ma za a yi min ɗaurin rai da rai. Idan ya so sai na bi ta mu yi rayuwar prison ɗin tare. Duk abin da za ku yi Daddy, ku je ku yi, ni dai abu ɗaya kawai dai na sani, sai na aure ta."
Kai, wannan al'amari. Iye, to fa sai ya aure ta fa, ko kuna so ko ba ka so, kuma masu saurare, ko ku bi ko kar ku bi ma sai ya aure ta. Ina ganin duk yadda aka yi fa wannan fa ta lashe mishi zuciya ne fa. Kamuwar Allah kenan. To Allah sarki, wani yana can yana kitsawa a gefe, ba a san wane ne ya kulla wannan abun ya haɗa zuciyarsu ba. Sannan kuma aka zo aka haɗa munafurcin da akwai ciwo. Dan na tabbatar munafurci ne. In kuma ya kasance ba munafurci ba, to menene? Kenan an saka mata ciwon tana bacci ne? Ta ruwa ne fa sai aka bata shi a cikin kofi sai ta sha, bata sani ba ma. Ko kuma ta zo hayewa kwalta. Duka duka a nan gurin zamu dakata, ba don komai ba sai kawai domin dalilin da ya kasance ya ce ko kuna so ko ba kwa so sai an yi auren nan. Saboda haka ko kuna so ko ba kwa so sai an yi auren nan. To me yasa ba yi auren ba ta gudu ta je ta ce mota ya kashe ta? Sai ku biyo ni a littafi na gaba, amma kun ci gaba da danna subscribing, kana kuma ku danna kararrawar sanarwa domin jin yadda za ta kasance a littafi na gaba fa. Sai kun yaga, in ba ku yaga ba kuma shikenan. Mutanen Awe, in ma adireshin ku bai muku daidai ba, to laifin mai adireshin ku ne, shine je tsayar da ni a haka. Saboda haka kun ga dai ban taba zuwa Awe Local Government ba, iyakaci na cikin garin Keffi, cikin garin Lafiya. Shikenan sai Maraba Nyanya. Shine inda na sani a Nasarawa, don haka ku yaƙuri. Yawa sai Doma ne ko Dodo ne. To ko ƙasar China ma, Kyana ne ko China ne, ya shi ma a waya nake jin labari, ban taɓa zuwa ba.
Saboda haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A madadina da ku duka muke cewa mu tafi, ma'asalam.